Yau za ka yi wannan aikin anjima. Wanda za su ɗauka yau ɗin su tashi gobe, su kuma goben za su yi da daddare. Kai su ma yau ɗin za su yi, afwan. Su ma yau ɗin za su yi ko da ba. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Barkanmu da kamawar wata mai albarka, watan rahama, watan fadla, wata na alkhairai, watan gafara, wato watan Ramadan, watan da aka saukar da Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala yadda muka ga farkon shi lafiya ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya sanya mu cikin ƴantattun bayi wanda za su samu dacewa da daren Lailatul Qadri da dacewa da ibadu karɓaɓɓu a cikin wannan wata mai albarka mai fadla. Buƙatunmu duk da muka sa gaba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu nasara. To na yi sanarwa a cikin channel ɗazu cewar akwai wani aiki wanda ake yin sa yau yau ɗin nan. Eh, yau yau ɗin nan. Yau mu an ga wata da wasu ƙasashe kamar Saudiyya da shauransu, ma'ana dai yau muke azumi. To ƙasashe irin su Egypt, irin su Iran da wasu ƙasashe sai yau za su ɗau azumi su tashi da shi gobe. Yau Laraba su ɗauka su tashi da shi gobe Alhamis. To mu da muka ɗauka yau, yau za ka yi wannan aikin anjima. Wanda za su ɗauka yau ɗin su tashi gobe, su kuma goben za su yi da daddare. Kai su ma yau ɗin za su yi, afwan. Su ma yau ɗin za su yi ko da ba su ɗau azumin ba, su ma su yi yau. Wannan aiki Shehu Abdulƙadir Aljailani radiyallahu anhu a cikin littafinsa Al-Ghunya ya faɗi wannan aikin. Ce wanda ya yi shi wannan shekarar zai yi ta kan wato shekara daga wannan zuwa wani Ramadana zai yi shi fi hisbin, wato za ka yi shi cikin yalwa da samu da buɗi da fatahi da luɗufi da sutura. Za ka ci, za ka sha, za ka yi sutura, za ka yi abubuwa na rayuwa, za ka yi taimako, za ka cimma burikanka na ɓangaren jalabi. Wannan aikin yadda ake yin sa shine anjima da daddare, in ka so ka bari can ƙarshen dare lokacin da za ka yi sahur. Idan kuma ka so tun farkon dare ma irin 11, 12 za ka yi. Na faɗa wanda za su ɗau azumi gobe su ɗauka su ma yau za su yi. Don haka abin da za ka yi nafila ce za ka yi, ko ka yi raka'a biyu ko ka yi raka'a huɗu, ko raka'a biyu ko raka'a huɗu. Fatiha, in ka karanta Fatiha, surar da za ka karanta Suratul Fathi, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimmu ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza, har ƙarshe. Raka'a ta biyu ma ka karanta surar har ƙarshe ka sallame. Ana iya yin ta haka, inji Shehu Abdulƙadir Jilani radiyallahu anhu. Sannan kuma ana iya yin raka'a huɗu, to ka yi huɗun mana. Kowace raka'a dai bayan Fatiha Suratul Fathi za ka yi. Ya ce in kai wannan za ka ga shekarar nan za ka yi ta cikin arziki da luɗufi da buɗi da fatahi. Jalabi ne babba. Wani zai ce ai ni karatu na bai zo inna fatana ba. Nemi wanda ya iya karanta inna fatanan ya ja ka sallar ka bi shi. Riba biyu ta sauro kenan. An lura? Nemi wanda ya iya ya ja ka bi shi, namiji. Eh, sai a ja je zo a yi mun ka karanta mu bi sallar nan kaji kaji sai ku yi. Mace ce, mata su ma sai su in a 'ya'yansu akwai makaranta Ƙur'ani su sa su su bi su, ko ba su haddace ba su buɗe Ƙur'ani su yi ku su ja ku sallah. Eh, kada a bari wannan sallar ta wuce baka yi ta ba a yau ɗin nan insha Allah. Allah ya ba mu sa'a. Ma'assalam.